Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa jam'iyyar APC ta ce hukuncin kotun kolin Najeriya bai razana su ba. An bayyana tsohon minista Dasuki a matsayin jagora wajen haɗa wato kawo haɗin kai a ƙasa. Nan ba da jimawa ba za a samu sassauci akan tsada da rashin man fetur, gas da makamantansu a Najeriya. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya za ta kawo ƙarshen aikin wanzar da zaman lafiya a Congo nan da ƙarshen shekarar 2024. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Man United ta tashi 2-2 da Tottenham a Premier League. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Bayan yanke hukuncin ƙarshe da kotun kolin Najeriya ta yi wanda ya tabbatar da kujerun gwamnonin jihohin adawa na Kano da Zamfara, Filato da Bauchi, jam'iyyar APC mai mulki ta ce hakan bai razana ta ba. Jam'iyyar ta ce akwai rata mai nisa tsakaninta da sauran jam'iyyun adawa kasancewar yawan jihohin da take da su. Duk da ana ganin nasarorin da jam'iyyun adawar suka samu a kotun koli ta ƙara musu ƙarfi. A wata hirar da ya yi da BBC, wani jagoran jam'iyyar ta APC kuma ƙaramin ministan gidaje da raya birane, Injiniya Abdullahi Tijjani Gwarzo, ya ce duk wani wato gunagunin da ake yi, lokaci ne zai tabbatar da asalin yadda lamarin suke da kuma irin ƙarfin da jam'iyyar take da shi a siyasance. Ministan ya ce duk maganganun da ake ta yadawa game da jam'iyyar gabanin yanke hukuncin kotun duk labarai ne na kanzan kuregi, kuma asali wato asalin bayanan za su bayyana nan gaba. Ministan ya kara da cewa yanzu babu abin da jam'iyyar ke buƙata sai dai zaman lafiya da haɗin kai domin ta cimma manufofinta. Ya ce shugaban ƙasa ya zo da manufarsa ta raya ƙasa, kuma mafi yawan abubuwan da suka shafi Najeriya, idan Allah ya yarda, an yi maganin su, da wanda suka shafi tsaro da wanda suka shafi raya ƙasa da karatu, wato da karatu da harkokin noma da harkokin sufurin jiragen ƙasa. Al'ummar garin Jos sun nuna ƙwarin gwiwarsu a kan gwamnan jihar Plateau Caleb Manasseh Mutfwang tare da mishi addu'ar yin adalci duk da saɓanin ra'ayin da aka samu gabanin shari'ar kotun koli da ya tabbatar da shi a matsayin sahihin gwamnan jihar Plateau. A ranar 12 ga watan Janairu ne kotun koli ta soke zartarwa kotun ɗaukaka ƙara da ta soke zaɓen gwamnan jihar Plateau Caleb na jam'iyyar PDP, ta jaddada abokin wato takarar shi Nentawe Yilwatda na jam'iyyar APC a matsayin gwamna. Duk da cewa hakan ya zo da mamaki a gurin wasu mazauna garin Jos, wasu kuwa sun ce ba su yi mamakin hakan ba, amma sun yi tarayya gurin jaddada ƙwarin gwiwarsu akan gwamnan tare da mishi addu'ar yin adalci. Wani fitaccen mai sharhi akan al'amuran siyasa mazaunin garin Jos, Alhaji Salisu Muhammad Aljazira, ya bayyana mamakin shi akan shari'ar tare da yi wa gwamnan fatan alheri da kuma kiran al'umma su rungumi sakamakon zaɓen.
Shari'a ce wacce ta ba kowa mamaki, kuma da mamaki duk wanda ya ga irin shari'ar da aka yi da irin tun daga kan 'yan majalisun shi na jiha, tun daga har zuwa reps zuwa sanata, duka sun tafi, a ce shi kaɗai ya rage. To abun shari'a ta ba kowa mamaki, kuma da mamaki a al'amarin.
Ita kuwa Smaka Blessing cewa ta yi alƙalan ne suka bata mamaki ta yadda ba su bari cin hanci ya yi tasiri a kansu ba, inda ta buƙaci gwamnan ya yi ƙoƙari gurin yin adalci.
Ya zo man da mamaki sosai because I didn't believe that, ban san wai za su yi wannan justice haka ba. It means they are working well. Corruption bai doke su.
Yau wata matashiya jigogin jam'iyyar PDP na Hausa Fulani a Jos, Barista Awal Haruna kuwa ya ce shari'a bata bashi mamaki ba tare da buƙatar gwamna ya yi adalci ya kawo ci gaba wa al'ummar jihar Plateau.
Sani cewa idan dai za a adalci, waɗanda suka je kotu suna claiming ɗin abin da ba nasu ba ne, kotu ba ta da hurumin da za ta ji wannan. Section 285 na Constitution ɗin Najeriya ya riga ya faɗa, idan kana da ƙorafi akan wani ɗan takara da ya aka tsaye da shi, to tun kafin a yi zaɓe, inda kake da hurumin ka kai ƙara, wannan ƙara shine Federal High Court.
Wata matashiya Nanklin Salami kuwa ta ce ba ta yi tsammanin gwamnan zai yi nasara ba saboda yadda abokan hamayyar jam'iyyar suke ta cewa ba shi da structure.
Gaskiya kan ya zo min da mamaki, domin ban taɓa zata za a ba mu wannan kujerar gwamnan ba, domin yadda da suke ta maganganu, ba mu da structure, ba mu da wannan, ba mu so, ban taɓa expecting ba.
Abin da ya yi wa gama garin al'umma daɗi shine yadda ba a samu rahoton tashin hankali akan zartarwar kotun ba. A ranar Asabar 13 ga watan Janairun da muke ciki, gidauniyar Unity Foundation a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abubakar Salisu Yaro Mai Dankali ta sake kammala atisayen koyar da ɗalibai mata da matasa sana'o'i a cikin garin Bukuru. Atisayen ya haɗa fuskokin Musulmi da Kirista, ya gudana ne a harabar makarantar firamare ta Harmony da ke yankin unguwar Doki a cikin garin Bukuru. Wakilin tashar Unity FM da TV Haruna Umar yana ɗauke mana da ƙarshen rahoton.
Kimanin mata 1,700 ne suka ci gajiyar shirin koyon sana'o'i daban-daban a cikin garin Bukuru, wanda jagoran gidauniyar nan ta Unity Foundation, Alhaji Abubakar Salisu Yaro Mai Dankali, ya ɗauki nauyi. Shirin, a cewar Mai Dankali, ya gudana ne a ƙoƙarin shi na rage wa mata raɗaɗin halin matsi da suke ciki, yana mai cewa hakan zai ba su damar samun hanyoyin shigowar kuɗaɗe da ma hanyoyin da za su tallafa wa mazajensu.
Sunana Alhaji Abubakar Salisu Yaro Mai Dankali, ni ne founder kuma CEO na Unity Foundation, wanda take tallafa ma al'umma a garin Jos da kewaye gaba ɗaya. Abin da ya ja hankali na a kai shine gaskiya yadda rayuwa ta yi tsada yanzu, kuma kusan duk ɗawainiyan gida ana sake wa mata saboda nauyin ya yi yawa, saboda gwamnati ta ɗan gaza wajen taimakawa al'umma na wannan gefen. Amma na ji akwai wani policy da zai fito da shi na kamar za a waiwayi wannan gefen. To Allah zai sa a waiwaya saboda wahalar da ake sha yanzu, shi sa na dubi wannan gefen, saboda aurarraki suna mutuwa, ana samun damuwoyi. Shi sa na yi tunanin a koya musu sana'o'i su dogara da kansu. Idan suka dogara da kansu, za su rage raɗaɗin abin da yake faruwa a gidajensu.
Mai Dankali ya ƙara da cewa bayan la'akari da yanayin rayuwa da al'umma ta tsinci kanta a ciki, gidauniyar Unity Foundation a ƙarƙashin jagorancin shi ta koyar da dubunnan mata da matasa sana'o'i a ciki da wajen jihar Filato domin rage raɗaɗin tsadar rayuwa da ake ciki, yana mai ƙarawa da jan hankalinsu da su tabbatar sun yi amfani da abin da suka koya.
Jan hankalin da zan musu shine, wannan sana'a dai har ga Allah an zo na an koya musu tsakani da Allah, kuma ba su biya ko sisi ba. Duka ɗawainiyan abubuwan duka na ɗauke gaba ɗaya. Na biya malamai, na biya abubuwan koya, na an koya musu komai, ID card, komai an musu ƙoƙari. Sannan kuma na ja kunnen malaman akan su koyar da su kamar yadda za su yi a ko'ina, yadda ake koyarwa a ko'ina. Kuma haka suka yi ƙoƙari suka gani suka yi, saboda an turo min bidiyo sun na gani, kuma na gamsu da yadda aka koyar da su. To jan hankalin da nake ƙara musu shine sun ga an zuba resources sosai saboda an kashe kuɗi wajen koya musu wannan abubuwan. Ina roƙon su da su riƙe abin tsakani da Allah, kuma su yi ƙoƙari su yi amfani da damar da suka samu na koyon wannan sana'a, kuma su yi ƙoƙari su yi amfani da abin da suka koya, su sarrafa abubuwan da aka koya musu, su shigar da shi a kasuwa.
Su kuwa a nasu ɓangaren, wasu daga cikin masu cin gajiyar shirin sun yi fatan alkhairi da addu'o'in ci gaba da samun nasara a rayuwar Mai Dankali, suna masu ƙarawa da neman tallafin ire-irensu domin a samu sauƙin rayuwa.
Sunana Madam Kanke Ruth Sunday. Na yi farin ciki saboda wannan training da aka bamu, domin gaskiya ya bamu ganewa cikin wasu abubuwa, kuma zai taimake mu mu samu abun yi na hannu.
Domin mu taimaka ma junanmu, mu taimaka ma kanmu da kuma juna.
Sunana Juwairiya Zakariya Muhammad. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya bashi aljanna. Allah ya bashi abin da ya Allah ya mishi abin da ya mana.
Sunana Vivian Bennett daga Bukuru Express. Gaskiya ina da me zance daɗi saboda na koya abubuwa da yawa, kuma ina gode mishi, ina gode ma Allah.
Sunana Fa'iza Muhammad Dattijo. Mun yi fatan alkhairi, Allah ya biya mishi bukatunsa da yake nema. Abubuwan da yake nema na alkhairi Allah ya biya masa, duk sharrin da ake bibiya da shi kuma Allah ya tsare shi.
Tashar Unity FM da TV ta lura da cewa tun daga farkon fara gudanar da irin wannan aiki, kimanin mata 47,000 ne suka amfana da harkar koyar da su sana'o'i a ƙarƙashin kulawar Alhaji Abubakar Salisu Yaro Mai Dankali. Haruna Umar, Unity TV Jos.
To an gaida Haruna Umar da wannan rahoton. Nan ba da jimawa ba za a samu sassauci akan tsada da rashin man fetur, gas da makamantansu a Najeriya. Wannan shine zaton al'umma a yayin da suka samu labarin cewa matatar man Dangote ta fara aiki a ranar Juma'a. Al'ummar garin Jos sun nuna jin daɗin su da samun labarin cewa matatar man Dangote ta fara aiki, inda suke fatan cewa nan ba da jimawa ba za a samu sassaucin tsada da rashin man fetur, gas da wato gas da ma farashin ababen more rayuwa a Najeriya. Wani kwastoman kamfanin a ɓangaren siminti, Alhaji Haruna Isa Aliyu, ya ce in Allah ya yarda za a samu sauƙin farashin mai a nahiyar Afirka, ba ma iya Najeriya ba.
Ai wannan babban albishir ne wanda duk wani wahalar mai da ake yi, insha Allah Allah ya daga wannan karan kusan babu shi, wanda jiya aka fara aikin nan. A ɗazun ina zaune a ofis ɗinmu an turo mail, na gani ganin idona, wanda insha Allah in Allah yadda a kusan ba ma Najeriya ba, Afirka ma, insha Allah duk wannan abubuwa zai, in Allah za a wadatar da su da wannan abubuwa.
Sai dai Musa Usman, manajan kamfanin Zira Oil, ya ce idan an baiwa Dangote ɗanyen mai a kan naira, to da akwai tabbacin za a samu sassaucin farashin sosai. To amma in dai akan dala aka bashi, sai dai ya ce duk da haka akwai zaton samun sauƙi.
Fetur dala ce ake harkar da ita. Da akan cewa za a bashi crude oil akan naira, da ce sun yi haka da gwamnatin Najeriya, to shine za a samu sassauci. Amma muddin duk abin da shi zai siya da dala zai biya, to shi ma zai fi son harkan kasuwancinsa da ribansa ya fita a dala. Amma duk da haka dai muna tsammani wasu irin sauƙi a cikin abubuwan gaba ɗaya, insha Allah.
Ita kuwa Smaka Blessing za cewa ta yi za a samu sassaucin ababen masarufi sannan a samu ayyukan yi.
Yes, a wurina ina gan it's a good investment, mutane za su samu hutu. At least kuɗi abubuwa za su ɗan ragu, abubuwa za ɗan samu a employing youths. Za mu samu at least anyhow ko ya ne yake, za mu ɗan samu abubuwan da za mu taimake kanmu.
A ranar Juma'a ne dai kamfanin Dangote, wanda shine mafi girma a nahiyar Afirka, wanda ke tace ganga 650,000, ya fara tace man jiragen sama da diesel. Duk da cewa bai fara tace man fetur ba, ƙungiyar 'yan kasuwar mai masu zaman kansu ta ƙasa har ta tura buƙatar ta na sanin farashin man fetur haɗa da kasan da za a bata ta dinga siyarwa ga magarin jama'a. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce nan da ƙarshen watan Afrilu mai zuwa akalla dakarunta 200,000 da ke aikin wanzar da zaman lafiya a yankin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ne za su fice daga ƙasar. Wannan ne mataki na farko da ta shirya ɗauka wajen janye ayyukan wanzar da zaman lafiya a ƙasar mai fama da rikice-rikice. A cikin watan Disamba shekarar bara ne Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da batun kawo ƙarshen zaman dakarun a Congo, biyo bayan buƙatar da Shugaba Felix ya gabatar a cikin watan Satumba kan batun gaggauta janye dakarun wanzar da zaman lafiya a ƙasarsa. Akalla dakarun MONUSCO 13,500 aka jibge a ƙasar tun daga shekarar 2010 don taimakawa wajen tabbatar da tsaro a yankin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Jagoran shirin Bintou Keita ta shaidawa manema labarai cewa daga lardin kudancin Kivu za a kwashe kashin farko na dakarun. Sannan ta ce sansanonin Majalisar Ɗinkin Duniya 14 da ke faɗin ƙasar za su koma ƙarƙashin ikon jami'an tsaron ƙasar ta Congo. Daga bisani dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da ke lardin arewacin Kivu da Ituri za su fice daga ƙasar baki ɗaya. Ministan harkokin wajen Congo Christopher ya shaidawa manema labarai a birnin ƙasashen cewa ana sa ran sauran dakarun su kammala ficewa kafin ranar 31 ga watan Disamba shekarar 2024 da muke ciki. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester United da Tottenham sun tashi 2-2 a wasan Premier League ranar Lahadi a Old Trafford. Ramos ne ya fara ciwa Man United ƙwallo a minti na 3 da taka leda na biyu kenan da ya zira a raga a ƙungiyar ta Old Trafford. To sai dai a minti na 19 ne Tottenham ta farke ta hannun wato Richarlison, wanda tun bayan da ya kammala jinya yake cin ƙwallaye. Kenan Tottenham ta ci ƙwallo a karawa 33 a Premier League tun bayan Wolverhampton da ta doke ta da ci 1-0 a Maris ɗin bara. Saura minti 4 su je hutu ne Man United ta ƙara na biyu ta hannun Marcus Rashford. Haka suka je hutu ƙungiyar Old Trafford tana ci 2-1. Wannan shine karo na farko da Rashford ya ci ƙwallo a Old Trafford a dukkan fafatawa a wasa na 14 a bana, wanda ya buga ƙwallo sau 32 yana wato nufar raga. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Tottenham ta farke ta hannun Rodrigo ranar 19 ga watan Agusta. Tottenham ta ci Man United 2-0 a Premier League, inda Pape Sarr ya fara ci mata ƙwallo, daga baya wato Lisandro Martinez ya ci gida. Man United za ta buga wasan gaba a FA Cup ranar 28 ga watan Janairu da wata ƙungiya da za a bayyana a karawar zagaye na huɗu. Sannan ƙungiyar Old Trafford ta je ta kara da Wolverhampton a gasar Premier League ranar 1 ga watan Fabrairun 2024. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ta ce mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.